Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 31 da mita 25 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka da kuma shafinmu na bbchausa.com. Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewa an sako yin Isra'ila uku da Hamas ta garkuwa da su a wani ɓangare na yarjejeniyar tsagaita wuta da aka kulla tsakaninta da Isra'ila. Donald Trump zai rattaba hannu kan wani umarni na sanya sabbin haraji kan kayayyakin da ake shigowa da su daga ƙasashen Canada da Mexico da kuma China. Gwamnatin ƙasar Venezuela ta amince ta karɓar bakin hauren 'yan ƙasar da aka koro daga Amurka yayin da take ƙoƙarin inganta dangantakarta tsakanin ƙasashen biyu. A filinmu na amsoshin takardunku za mu ji abin da ke janyowa a kafa gwamnati ta haɗakar jami'iyu a wasu ƙasashe.
Akan yi hakan ne saboda ita jam'iyyar da ta samu nasara ta kasa samun isasshen nasara da ba za ta iya kafa gwamnatin ita ɗaya ba, dole sai an yi irin wannan haɗaka.
To muna ɗauke da waɗannan har ma da ƙarin wasu, amma sai bayan na karanto labaran duniya. An sako 'yan Isra'ila uku da Hamas ta garkuwa da su a tun watan Oktoban shekara ta 2023 a Gaza a wani ɓangare na yarjejeniyar tsagaita wuta da aka kulla tsakanin Isra'ila da Hamas. A halin yanzu dai mutanen da aka sako suna tare da iyalansu a Isra'ila. Wata jami'ar ma'aikatar lafiya ta Isra'ila, Hagar Mizrahi, ta bayyana cewa ana kan binciken lafiyar mutanen uku da aka sako.
This is an exciting day for all of us.
Ta ce wannan rana ce ta farin ciki gare mu duka bayan kwanaki da dama a cikin yanayi mai wuyar gaske. Dole ne mu tuna cewa wannan lamari ne da ke tattare da ƙalubale, musamman ta fannin lafiyar waɗanda aka sako. Shugaban Masar Abdul Fattah el-Sisi ya ce ya shaidawa Donald Trump cewa duniya ta dogara ne kan shugaban na Amurka don cimma yarjejeniyar zaman lafiya ta dindindin tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa. Yayin wata tattaunawa ta tarho wadda ita ce ta farko tsakanin shugabannin biyu tun bayan shawarar da Mr. Trump ya bayar na cewa a mayar da mutanen Gaza zuwa Jordan da Masar, Mr. Sisi ya jaddada muhimmancin ci gaba da aiki tare cikin haɗin gwiwa. Jami'an diplomasiyan ƙasashen Larabawa dai sun yi watsi da wannan shawara ta Mr. Trump. Ana sa ran cewa Donald Trump zai rataba hannu kan wani umarni na sanya sabbin haraji kan kayayyakin da ake shigowa da su daga ƙasashen Canada da Mexico da kuma China. A ranar Juma'a da ta gabata ne dai ya ce ba wani abin da ƙasashen uku za su iya yi don hana ɗora musu sabbin harajin, wanda ka iya haifar da takun sakar kasuwanci tsakanin su da Amurka. Mark Carney, wanda ake ganin shine zai zama sabon firaministan Canada, ya ce ƙasarsa za ta mayar da martani ta hanyar ɗaura sabbin haraji kan Amurka. Masana tattalin arziki dai sun gargaɗin cewa harajin na iya jefa Canada da Mexico cikin mummunar matsalar tattalin arziki. To labaran na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Dubban ɗalibai da wasu masu zanga-zanga sun toshe gadoji a birnin Novi Sad na ƙasar Sabiya yayin da suke ci gaba da gudanar da zanga-zangar adawa da gwamnati.
The demonstration's size reflects the continuing anger.
Wakilin BBC ya ce girman zanga-zangar ya nuna irin bacin ran da al'umma take da shi game da bala'in da ya auku a tashar jirgin ƙasa na Novi Sad a watan Nuwamban bara, inda mutane 15 suka rasa ransu. Masu zanga-zangar da ciki har da manoma da suka fito cikin taraktoci da farko sun toshe dukkan gadoji uku da ke kan kogin Danube. Ɗaliban da sun ɗora laifin bala'in ne kan cin hanci da rashawa, kuma sun buƙaci a hukunta waɗanda ke da hannu a cikin lamarin. Shugaba Trump na Amurka ya sanar da cewa Venezuela ta amince ta karɓi dukkan bakin hauren 'yan ƙasar da aka kora daga Amurka, ciki har da 'yan ƙungiyar 'yan daban nan ta Tren de Aragua. Ya kuma yi murna dawowar Amurkawa shida waɗanda Venezuela ta tsare a matsayin sojojin haya a watan da ya gabata, waɗanda wakilinsa na musamman ya dawo da su gida ranar Juma'a. Richard Grenell dai ya gana ne da shugaban Venezuela Nicolas Maduro a Caracas, wanda ya bayyana lamarin a matsayin sabon babi a dangantakar da ke tsakanin ƙasarsa da Washington.
Entre Estados Unidos y Venezuela tiene que haber
Ya ce tsakanin Amurka da Venezuela dole ne a samu zaman lafiya da girmamawa da fahimta, da kuma fatan za mu iya ci gaba da hakan ta hanyar cimma tattaunawa ta gaskiya da kuma diflomasiyar zaman lafiya. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai filin amsoshin takardunku tare da Zulaiha Abubakar.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci a filinmu na amsoshin takardunku.
Daga nan sashen Hausa na BBC, sunana Zulaiha Abubakar. Za mu fara da tambayar da ta fito daga Rabi'u Ali Rabson Jama'are, wanda ke son sanin menene gwamnatin haɗaka. Don jin amsar wannan tambaya, abokin aiki Abdullahi Bello Diginza ya tambayi Farfesa Abubakar Umar Kari, masanin kimiyyar siyasa kuma malami a Jami'ar Abuja.
To a taƙaice dai gwamnatin haɗaka ita ce gwamnati da fiye da jam'iyya ɗaya suka haɗa gwiwa ko kuma suka haɗa kai suka fata, wato a tafiya tare. Da yawa kafin wannan lokaci sun yi takara da juna, sun yi adawa da juna, to amma maimakon a ci gaba da adawa, musamman ma muguwar adawa, to sai su waɗanda aka tayar da su zaɓe da wanda suka samu nasara shi yadda akan su zo su haɗa gwiwa a yi tafiya tare, a kafa gwamnati da dukkan wanda suka samu nasara da kuma waɗanda ake galaba a kansu, musamman ma a hukumar ministoci, a 'yan musu waɗansu ministoci a cikin gwamnati da kuma manya-manyan shugabannin hukumomin gwamnati. A wani lokaci kuma akan yi hakan ne saboda ita jam'iyyar da ta samu nasara ta kasa samun isasshen nasara da ba za ta iya kafa gwamnatin ita ɗaya ba, dole sai an yi irin wannan haɗaka. In ba haka ba sai dai a je a sake zaɓe. Shi yasa a waɗansu ƙasashe, musamman ƙasashen da suke bin tsarin nan na prime minister, akan samu irin waɗannan yanayi. Babban misali shine ƙasar Isra'ila. Ƙasar Ingila ma wani lokaci hakan yake faruwa.
To, Farfesa, idan jam'iyyu suka haɗu aka haɗa irin wannan gwamnati ta haɗaka, shin duk wani mataki da gwamnati za ta ɗauka sai da amincewar waɗannan jam'iyyun da suka shiga haɗakar?
Eh to ba lallai haka ba, amma rashin samun haɗin kai yana iya kawo ƙarshen wannan haɗaka ko kuma ya mata rauni ƙwarai da gaske. Kuma ya yi ta faruwa wani lokaci ma cikin fushi waɗansu waɗanda suke cikin haɗakan, saboda suna ga an ɗau wani waɗansu matakai ko wani mataki wanda bai musu ba, sai su ce sun yanke wannan dangantaka ko kuma sun fita daga cikin haɗaka ɗin. Wani lokaci kuma kamar yadda ya faru a Najeriya a jamhuriya ta biyu, laƙume ma ƙananan jam'iyyun ake yi waɗanda suka shiga haɗaka ɗin, kuma waɗanda suka turo su ga cikin wannan haɗaka sai su zaman dushan su koma babbar jam'iyyar ce, ba za su koma ainihin jam'iyyar su ba. To saboda haka komai yana iya faruwa idan ana yi ba tare da jam'iyyun haɗakan ba, wato ko kuma idan ana ɗaukan matakai wanda suke ganin cewa ba su musu daɗi ba. Irin hakan yana iya yin illa ga haɗakan koma ya kawo ƙarshen ta.
Farfesa, idan ɗaya daga cikin jam'iyyun da suka kafa gwamnatin haɗaka ta fice daga cikin haɗakar, menene makomar gwamnatin? Shin a iya cewa ta ruguje kenan?
Ya danganci wani tsari ake bi. Kamar yadda na faɗa, idan ana bin tsarin nan na prime minister ne kamar a Isra'ila ko a Ingila ko ma a India a baya, irin wannan abun yakan iya jawo dole a kira babban zaɓe na ƙasa. Saboda abin da hakan yake nufi shine cewa yanzu babu jam'iyyar ta rinjaye, kuma shi mulki ana amfani da rinjaye. So idan aka rasa wannan rinjaye, sa'an nan aka ba da lokaci ta kasa zawarcin wasu wanda za su yi akan, to shi kenan sai a ji a babban zaɓe. To amma idan kamar irin yadda yake faruwa a Najeriya da sauran ƙasashe ne, wanda kawai daman gayyata kawai ake yi, wannan ba abin da zai faru, sai dai kawai a ce su waɗanda suka shiga cikin haɗakan sun yi tafiyar su, gayyata watsi, amma wannan ba zai kawo ƙarshen gwamnatin ba.
Yaya ake rabon kujerun majalisa a gwamnatin haɗaka?
Eh, wannan tattaunawa ake yi, zauna za a yi a daddale a tattauna. Alal misali, a yayin wannan tattaunawa ana iya cewa za mu ba ku kashi 10 ko kashi 20 ko kashi 25 ko kashi 30 da sauransu. Kuma banda ma yawa, sa'an nan kuma za a yi muhawara kuma a tattauna akan waɗanne irin ministoci za a bayar. Alal misali, za a ce za mu ba ku manyan ministoci guda huɗu da ƙananan ministoci guda uku da daraktoci kaza kaza da sauransu. Ana ma iya fitowa fili a faɗi ma sunayen ministocin. Alal misali, a ce za mu ba ku ministan kuɗi ko ministan tattalin arziki. Kamar lokacin da aka gwamnatin haɗaka tsakanin jam'iyyar NPN da kuma jam'iyyar NPP a jamhuriya ta biyu. An su NPP an ba su kakakin majalisar wakilai, aka ba su mataimakin shugaban majalisar dattijai, aka ba su ministoci har da na ƙasashen waje. To saboda ita wannan harka zama ake a tattauna, a yi muhawara, a zantu, akan kasa komai a faifai ne, wannan ta ɗauka, wannan ma ta ɗauka.
Farfesa Abubakar Umar Kari, masanin siyasa kuma malami a Jami'ar Abuja, muna godiya. A gaba sai tambayar Salisu Sa'ad, wanda ya buƙaci sanin abin da ke haifar da rashin warkewar ciwo da wuri, wato ƙan jiki.
Don jin wannan amsa, abokin aiki Ibrahim Yusuf Muhammad ya tuntuɓi Dr. Abdullahi Kabir, ƙwararren likita a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano da ke jihar Kano.
Shi wannan kan jiki ko rashin warkewar ciwo a kan kari yana iya samuwa ne daga yanayi kamar na dujiki kenan, kamar duka jikin mutum ko kuma shi kanshi ciwo din inda ciwon yake. Kamar na dujiki din, kamar mutum yana da wayansu ciwuka kamar irin su ciwon suga, don saboda shi ciwon suga yana sa jini baya gudana a wajen sosai, masu ciwon suga suna da wannan matsalar. Sannan kuma ko kuma akwai jijiyar da take kawo jini wajen ciwo din, shi ma in mutum yana da abin da muke kira peripheral artery disease, shi ma zai iya samun matsala, ko kuma abin da ake kira chronic venous insufficiency, that means jini baya iya fita daga wajen ciwo din, zai iya sa. Kuma abubuwan da suke karya garkuwar jiki, kamar shi ma kamar ciwon sida, ko kuma mutum yana shan magungunan kansa, ko kuma yana shan magani abin da ake kira steroid, su suna kawo wannan irin wannan matsaloli. Sannan kuma in mutum yana da ciwon yunwa, yana da wani nakasu a sinadaran da ya kamata ya ci abinci kenan, akwai ko vitamin C ko iron ko zinc, wayansu abubuwa da su suna taimakawa wajen gyara shi wajen ciwo, shi zai abu na, ko kuma ciwon koda wanda muke kira chronic kidney disease, shi ma yana abu na, ko kuma ciwon hanta. To kaga wannan duka yanayi ne na abu na. Kuma mutum in tsufa ma, dan saboda yadda jikin mutum yake baya iya komai, kamar mutum abu ne ya daɗe, kamar ka gane mutum yana tsufa, yara za ciwon su ya fi warkewa ba kamar tsofaffi ba. Mutum yana amfani da taba ko kuma yana shan barasa, duk su ma suna iya kawo ciwo baya warkewa da wuri. In ciwon yana nan ciwo ne, ka ji mutum kamar ya yanke ko ya buge ko wani abu ya fata ta kwaye ko wani abun nan, sai kuma aka samu wata cuta ta sake hawa kan ciwon, infection kenan, ya sake hawa kan ciwon, to shi ma yana rage wa ciwon abin nan.
Babu waɗanda ake haifansu kawai da irin wannan kan jiki?
Eh, ana iya samu, amma yawanci gaskiya ba su da yawa. Akwai ciwukan da suke zuwa na halitta wanda za a iya samun ciwon su baya warkewa da wuri.
To akwai wani ana iya magance irin wannan lalurar?
Ya danganta da kaman in mutum yana da ciwon suga, kin kaga in aka samu abin sugan shi yayi kyau, abin nan in shi yayi kyau, wayansu za a iya wani magani, wani kuma ba za a iya magani ba. Dole kawai za a yi haƙuri ne har abin hankali a hankali ya warke, ba kamar wanda shi lafiyar shi lau ba.
Muna godiya Dr. Abdullahi Kabir, ƙwararren likita a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano da ke jihar Kano. Sai takardar Nura Abubakar Gidan Abba, wanda ke neman a tambaya masa likita abin da ke janyo ƙwarewa. Tambayar da na miƙa wa Dr. Mustapha Sa'idu, ƙwararren likitan kunne da hanci da kuma maƙogaro wato ENT a asibitin Murtala da ke jihar Kano.
Hanyar iska da abinci a rabe suke, ta iska daban, ta abinci daban. Saboda haka idan garin haɗiya sai mutum abinci ko ruwa maimakon ya shiga hanyarsa sai ya shiga hanyar iska, to wannan shi ne ke jawo ƙwarewa. Sai abin da ake cewa tantanin makwallato, shi saboda iska kawai aka yi hanyar iska. To da ya ji wani abu kamar da ruwa haka ko yawu ko abinci sai ya matse. Shi yasa ko da mutum zai shaƙi kamar ƙura hakan nan, tunda ita ma ƙura akwai ɗan na ƙasa, sai mutum zai yi tari saboda baƙon abu ya shiga hanyar iska. Lokacin da mutum zai haɗiye abu, idan ya rufe baki harshensa ne yake danna abinci ƙasa ko ruwa. In ya danna shi ƙasa, to sai hanyar numfashi ta rufe, sai hanyar abinci kuma ta buɗe, sai abin ya yi ƙasa. To idan babu daidaito tsakaninsu, ba sa aiki tare, sai su biyun su buɗe, sai ta abincin ta buɗe, ta numfashin ta buɗe, sai ɗan abincin ko abin shan sai ya ɗan shiga hanyar numfashi, saboda haka sai mutum ya ƙware ta yin tari. Wani abun kuma da yake faruwa wannan kamar a tsakanin wanda suke da suna da acid da yawa a cikinsu. To mafi yawanci in suka ci abinci haka za su yi tashin zuciya, to wani lokacin sai ya riƙa acid ɗin da abincin da yake ɗan tasowa sai ya ɗan riƙa shiga hanyar iska, sai su ta tari kamar sun ƙware ɗin.
Me ke haifar da ƙwarewa a lokacin da mutum yake bacci, ko yaro ko babba?
Wanda suke ƙwarewa ɗin suna bacci sau da yawa wani abu ne da yake a cikinsu yake tasowa haka, kamar ko ruwa ko abinci ko acid dai mafi yawanci na ciki. Wannan sinadarin da yake taimakawa wajen rugurguza abinci, to wani lokacin yana tasowa haka yayo sama sai kuma ya gangara ya shiga hanyar numfashi. To sai mutum yana bacci bai sani ba sai ya ƙware. Idan mutum idonsa biyu zai iya yin gyaran murya.
Saboda zai ɗan ji alamar sa ya taso, sai ya gyaran murya ba sai ya ƙware ba. Amma idan mutum yana bacci ba zai ji ba har sai ya shiga sai ya ta tari ya ƙware. Sa'annan kuma babban abin da ya fi kawowa shine abin da ake cewa stroke, ciwon kamar shanyewar jiki haka. To wani lokacin yakan shafi ɓangaren maƙoshin ma, banda wai a ce shanyewar hannu da ƙafa ko fuska ta karkace, to wani lokacin har maƙoshi yana shafa. Sau da yawa za ki ga mutanen da suke da wannan tashin jikin suna da yawan ƙwarewa.
To dakta, me ke ja wannan mummunar ƙwarewar da take sa lokaci ɗaya rai ya fita?
Sau da yawa abin da yake faruwa, kamar misali mutum ya ɗauki lauma babba ta wani abu wanda yake da tauri, kamar mu ce sakwara ko kuma tsokar nama. So sai mutum garin ya haɗiye tafi hanyar abinci sai tafi hanyar iska. To kin ga da a ce wannan gudan naman ko laumar ta faɗa hanyar iska. To tun da dama hanyar iska ba wani girma gare ta ba sosai, mutum za ta iya toshe hanyar numfashin. To kin ga numfashi ya ɗauke, ai magana ce ta 'yan mintuna. Shi yasa ake son mutane su fahimta, idan mutum ya irin wannan ƙwarewar aka ga yana cin abinci ya riƙe wuyansa, sai wani ya zagaya ta bayansa ya rungume shi ta baya, ya sa hannu a daidai saman cibiyar mutum sai ya danna, saboda ana tunanin cewa abincin zai iya sama ya fito, sai mutumin ya samu hanyar numfashi. Wannan first aid ne da ya kamata mutane da yawa a ce sun iya shi.
Wani lokacin zaka ga kanan da suka manyanta sukan dinga yawan ƙwarewa. Me ke haifar da wannan yawan ƙwarewa tsakanin mutane daga kamar shekaru 60 zuwa sama?
Wannan rashin aiki taron na hanyar numfashi da hanyar abinci zai fi bayyana dama ga waɗanda suke da shekaru, musamman idan akwai waɗansu cututtukan a tattare da su dama, wanda kuma sau da yawa ana samu ɗin. Sa'annan kuma suna iya samun damuwar stroke ɗin shi kansa. Kin san akwai nau'in stroke shashin jiki ɗin wanda ba wai za a ga jikin mutum ya shanye ba, shi kawai maƙoshi yake shafa. In an tsananta bincike sai a gane cewa ai a ƙwaƙwalwar ne aka samu matsala, gurin da yake iya sarrafa hanyar numfashi da ta abincin shine ya taɓu, saboda haka ba sa aiki tare. To idan mutum ya ƙware ɗin, idan abin mai girma ne inda zai iya toshe hanyar numfashin, mutum zai iya mutuwa lokaci guda. Idan kuma ba mai girma ba ne sosai ko kuma ruwa-ruwa ne, zai yi ƙasa ya shiga cikin huhu, sai ya kawo abin da ake cewa aspiration pneumonitis. Saboda haka huhun sai ya kumbura, sai hanyoyin cikin huhun, hanyoyin iska sai su tattoshe. Mutum ba zai mutu lokaci guda ba, amma dai kam cikin 'yan kwanaki wannan zai iya sanadin mutuwarsa.
Muna godiya Dr. Mustapha Sa'idu, ƙwararren likitan kunne da hanci da kuma maƙogwaro a asibitin Murtala da ke jihar Kano. Kuma da haka shirin na wannan lokaci ya kammala. A madadin Abdullahi Bello Diginza da Ibrahim Yusuf Muhammad, Zulaiha Abubakar ke cewa mu huta lafiya daga sashen Hausa na BBC.
To an gaida Zulaiha Abubakar. Kuma da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 8, wato ƙarfe 9 saura minti 13 a Najeriya da Nijar, wato 8 saura minti 13 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Ta yanzu sai filin Gane Mini Hanya. A Najeriya, gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ya ce matakan da gwamnatinsa ta ɗauka na tabbatar da adalci ga dukkan sassan Kaduna na tasiri wajen samun zaman lafiya da ɗorewarsa a jihar. Jihar Kaduna dai ta sha fama da rikice-rikice masu nasaba da ƙabilanci da kuma addini a shekarun baya, lamarin da ya kai ga asarar rayuka da kuma dukiyoyi. Haka kuma gwamna Uba Sani ya yi ƙarin haske akan matakan da gwamnatinsa ta ɗauka na yin sulhu da 'yan fashin daji waɗanda suka addabi wasu sassa na jihar. Yau a cikin filinmu na Gane Mini Hanya, tattaunawarsu da Yusuf Tijjani, gwamna Uba Sani ya fara da bayyana salon mulkin da yake bi wajen tafiyar da Kaduna cikin kwanciyar hankali.
Jihar Kaduna kusan zan ce ita ne headquarter na arewacin Najeriya, kuma a jihar Kaduna za ka ga akwai ƙabilai daban-daban daga duk kowane ɓangare na arewa da kuma Najeriya ma baki ɗaya, saboda tarihin jihar Kaduna. Saboda haka wani abu ne wanda ni a ganina yana ƙara martabar jihar Kaduna. Kuma kamar yadda ka sani, bambanci na ƙabilu daban-daban da addini, za ka ga a jihar Kaduna akwai Musulmai, akwai Kirista. Duk wani abu ne wanda nake gani abin alfahari ne. Kuma matsayina na shugaba, ina ganin ba abin da ya kamata mutum illa ya adalci. Kowa a girmama shi, a daraja shi, sannan kuma a tabbatar an yi mulki ba tare da bambancin addini ba ko na ƙabilanci. To wannan shine babban abin da idan mutum yana mulki a jihar Kaduna ya kamata ya sa a gaba, domin aka yi adalci to shi yana kawo abubuwa da yawa. Yana kawo zaman lafiya, Yana kawo ci gaba, yana kuma taimaka ma al'umma kowa ya hulɗa ba tare da fargaba ba ko da wani takurawa ba.
A lokacin da ka kama mulkin jihar Kaduna, kai da kanka ka bayyana irin ɗimbin basussukan da ka tarar. Ta ina kake samun kuɗaɗe da kake ayyukan sassan jihar Kaduna?
To alhamdulillah, in ka duba za ka cewa yau dai zan iya ce maka babu wata ƙaramar hukuma a jihar Kaduna ba mu aiki yanzu haka ɗin nan. Kuma a yanzu haka ɗin nan mun kamo hanyar tituna, ko watan da ya wuce mun ƙaddamar da tituna guda 12 a jihar Kaduna, wanda jimillan ayyukan da muke gaba ɗaya kai kilomita 700 yanzu haka ɗin nan. Ta harkan kiwon lafiya kuma za ka ga cewa manya-manyan asibitocinmu da ke kowane ƙaramar hukuma a yanzu haka mun ɗauko guda 13, muna gyara su, muna canza musu komi da komi, kuma muna kawo na'urori na zamani. In kuma ka duba abin da ya shafi harkan noma, za ka cewa ko a kasafin kuɗin nan da aka yi mun samu shi kashi 10, wanda shi ne ƙa'idan da aka zauna aka tattauna a ƙasashen Afirka gabaki ɗaya, cewa harkar noma kar ya kasa kasafi 10% na kasafin kuɗi na jiha ko na ƙasa. Shi ya sa ma a yanzu haka za ka cewa ko wata 2 da suka wuce ko uku mun ba da taki trailer ɗaya ɗaya zuwa trailer 500, wanda mun taimaki ƙananan manoma 120,000. Shi ya saka a yau za ka cewa a faɗin ƙasar nan mu ne na ɗaya harkan noman masara, mu ne na ɗaya a harkan jinja wato citta, da akwai abubuwan da mu ne na ɗaya da yawa. Me ya kawo haka? Saboda tallafa manoma. Amma duk wani abubuwa da kake magana muna yi ne saboda ita gwamnati idan ana so ta samu ci gaba to sai a san yadda za a sarrafa kuɗi kar a kashe shi ta hanyar da bai kamata ba. Alal misali guda ɗaya zan baka. Tun da muka zo wannan gwamnati ba wani kwamishina ko ni kana gwamna ko mataimakiyar gwamna ko advisor ba wanda aka sai mishi mota sabuwa ko ɗaya. Kuma allowances da ko kuma in ce kuɗaɗen da ake ba ma'aikata a jihar Kaduna, wato ba ma'aikatan gwamnati ba, wanda ni na appointing ɗinsu, wato advisors ko commissioners da mu da muka zo ta harkar siyasa, kowa an rage mishi abin da zai samu. Ba ku don wani abu ba, domin duba yanayin yadda muka samu kanmu. Kuma in ka duba sai ga cewa ya saka abin ya taimake mu, wannan ya saka biliyoyi da dama da za a kashe ta siye-siyen mota, gidaje, allowances da sauransu, duk mun yanke su. Wannan kenan. Na biyu kuma kamar yadda ka sani akwai wurare da nake zuwa in fita. Yanzu zan baka misali ɗaya. Yanzu akwai wata ƙungiya ta Kuwait Fund. Jihar Kaduna saboda tafiye-tafiyen da na yi, mu ne jihar Kaduna tilo a ƙasar Najeriya gaba ɗaya. Da yau zan ga maka sun ba mu dala miliyan 62, wanda in ka haɗa shi ana maganan wurin biliyan 80 kenan kyauta domin mu ci gaba da harkan da ya shafi ilimi a jihar Kaduna. Kuma in ka duba ba wata jiha ma duk ƙasar Najeriya Kuwait Fund ba ta taɓa kowa ko a ne ba sai jihar Kaduna. Na biyu shine akwai abubuwa da ya shafi sama da dala miliyan 50 wanda gidauniyar ƙasar Qatar, wanda yau in ka duba za ko gidajen da suke gina mana a Millennium City kyauta ne, asibiti kyauta ne, abin da ya shafa kan noma kyauta ne. Kuma da yardan Allah muna amfanin dama muna nemo ma jihar Kaduna kuɗi, ba bashi muke ci ba. Waɗannan shi da ake kira grant, wato shine tallafi. Amma wannan tallafi ba za a baka ba sai ka je ka faɗi me yasa za a baka, an kuma zo an duba an ga me yasa a baka. To mun samu kuɗaɗe da dama.
Ka zayyana irin waɗannan ayyuka da ka ce gwamnatin kana aiwatarwa, amma a ɓangare guda ta fuskar su ma'aikata batun ƙarin albashi ko sabon tsarin albashi shine kusan abu na gaba-gaba da suke ta ƙoƙarin ganin an fara biyan su. A baya mun ji wasu ƙorafi da wasu ma'aikata a jihar Kaduna suka yi game da batun aiwatar da wannan tsari na sabon albashi. Ya yanzu lamarin yake?
Yanzu duk ma'aikatan jihar Kaduna ba mutum ɗaya da yake karɓan ƙasa da naira 72,000 a jihar Kaduna. Kuma kamar yadda ka sani, su kansu ƙungiyan ma'aikata na jihar Kaduna mun zauna da su. Abin da suke magana shine sun gode mun ƙara ma ko albashi.
A baya-bayan nan an ga yadda wasu kasuwanni musamman ma a yankunan karkara suka fara farfadowa, waɗanda a baya kasuwannin an rurrufe su saboda matsalar tsaro da aka riƙa fuskanta waɗannan yankuna. Wace dubara aka yi amfani har ta kai ga waɗannan kasuwanni yanzu sun fara ci?
Ita gwamnati, kamar yadda ka sani, babban aikin gwamnati shine ka tabbatar ka kare dukiyan al'umma da rayukansu. Mun fara sa matsala na arewa maso yamma daga 2016. Abu ya fara lalacewa. Ana ɗauke mana mutane har aka wayi gari bayan Allah ba mu mulkin nan akwai ƙananan hukumomi da ba su iya shigowa. Noma ba a yi, kasuwanci ba a yi, talaka sun tagayyara. Na kira mutanenmu duka inda wannan matsaloli ke aukuwa. Na ce musu menene za mu tattauna mu ga mu haɗa kanmu duka mu ga me mafita. Alal misali Birnin Gwari, sarkin Birnin Gwari wanda yau ya daɗe yana sarki, ya zo da al'umman shi gaba ɗaya. Ya same ni ya ce yana so a zauna a je a tattauna a yi sulhu. Na ce mishi me yasa kake so a sulhu? Ya ce shekara sama da 10 ana ta yaƙi, sai dai a ɗauke musu mutane, sai dai a kashe mutane, amma ba a sami ƙarewan wannan fitina ba. Dalilin haka muka zauna aka tattauna da ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara ta harkan tsaro, wato Malam Nuhu Ribadu, na kuma tattauna da jami'an tsaro na ƙasa baki ɗaya. Mutanenmu da aka kama su sama da 200, na ce kafin in yadda mu fara tattaunawa, mutanenmu da aka kama sai an sake su dukansu.
Su masu sata mutane kenan.
Su masu sata mutane. Na ce ba ma zan zo na yadda a yi magana da su ba sai an saki mutanenmu. Na kira mutanen Birnin Gwari, na kira mutanenmu na Giwa. Na ce kun san mutanenku da aka kama? Suka ce sun sani. Kuna da sunayen? Suka ce sun kai nawa? Suka ce sun kai mutum sama da 200. Na ce to kafin ma ni in shiga wannan magana, mutum 200 nan da wani abu a sako su dukansu. Da yardan Allah cikin sati da aka sako su dukansu. Wannan shi ya bani ƙarfi. Domin ni a matsayina na gwamna ban so mutum ɗaya a Kaduna a kama shi a riƙe shi ko kwana ɗaya yayi. Ni abin da nake so a matsayin na gwamna, al'umma na su fita su yi harkansu ba tare da fargaba ba. Su yi nomansu ba tare da fargaba ba. Domin mu a arewa yanzu talauci ya riga ya yi mana kanta da yawa saboda rashin tsaro. In Allah ya yarda, noman da za a yi na rani yanzu da kuma na damina mai zuwa za a yi wanda ba taɓa yi ba a tarihin jihar Kaduna, saboda manoma za su koma noma. 'Yan kasuwa ƙanana wanda suka karye da za su farfaɗo. Mu kuma a matsayin na gwamnati, waɗanda ma su ɗin abin ya shafe su duk za mu taho mu taimaka musu, wato da ake kiran victims, waɗanda su ɗin abin an cuce su, ba za mu bar su haka ba. Domin da a kashe mun mutum ɗaya a Kaduna gara in je in sulhu don ban so a kashe kowa kuma ban so a sace mun kowa. In ba haka ba ran gobe kiyama ni Allah zai tambaya, domin ni ne na ɗauki alƙawari na rantse.
Baka ganin mai yiwuwa a ce an yi ba a yi ba saboda batun sulhun nan wasu jihohi makwabta sun ce su ba ruwansu da maganan sulhu da 'yan bindiga? Kai gashi a jihar Kaduna kana cewa kana ganin alfanun yin haka.
To ai ba ma nake faɗi ba, jama'a na suke faɗi. To muti ni da aka zaɓe ni na ɗauki alƙawari na rantse, zan ji maganan wanne ko maganan da na ɗauki alƙawari na rantse zan tsaya musu? Na ɗaya kenan. Kamar na gaya maka, ba ni na fara ba, su suka ce a yi. In kuma jama'a sun zaɓe ka, ka yi abin da suke so. Saboda haka ni in da an yi ba a yi nasara ba, to yanzu Allah ya sa an yi, an yi nasara. To abin da ya kamata sai a kwaikwayo da abin da muka yi.
Malam Uba Sani kenan, gwamnan jihar Kaduna.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta, shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
To madalla, to kar a manta dai a koda yaushe za a iya sake sauraron wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu idan aka ziyarci shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Kuma idan aka nufi shafin namu a hali yanzu za a ga labaran da muka wallafa da ya haɗa da shafinmu na kai tsaye da ke cewa Isra'ila ta saki Falasɗinawa 183 bayan Hamas ta saki Isra'ilawa uku. Akwai murnar ficewa daga Nijar da kuwa wato ECOWAS da kuma ƙarancin ruwan sha a Goma a cikin hotunan Afirka. Duk waɗannan labaran suna bbchausa.com. To da haka muka kawo ƙarshen.
Shirin namu na wannan lokaci a madadin Rabiu Nuhu Musa da ya haɗa mana sauti, ni da na shirya na gabatar Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu huta lafiya.